In ka kashe mutum ka ci astaghfirullah, eh, Allah zai iya yafe maka nashi, amma wanda ka kashe shi fa bai da haƙƙi, magadansa ba su da haƙƙi. Gwamnati ba ta yi sata yafe wa mutumin da ya kashe rai ba, a san da wannan. Balle ma abun akwai abu a ƙasa wanda zai yafe. Ka duba Saudiya mana, idan mutum ya kashe rai, idan yana da yara ƙanana ma, za a riƙe wannan mutumin har yaran su girma su balaga, a nuna musu cewa to ga wanda ya kashe mahaifinku, za a yi masa kisa sai a kashe shi ko kuma za ku yafe masa. In sun ce mun yafe, ya huta. In sun ce ba mu yadda ba, za a kashe. Akwai wanda aka riƙe yaran ƙanana ne, aka riƙe mutumin sai da suka girma, aka zo aka gabatar da su, sauran duk suka ce a kashe. An zo za a kashe shi, yaro ɗaya ne fito ya ce ni ban yadda a kashe shi ba, ni na yafe haƙƙina. Daga nan kuma ba za a kashe shi ba. Dama wannan ka'idar musulunci kenan. In yara 10, tara suka ce mu ba na mu yadda ba sai an kashe shi, ɗaya ya ce ni na sauka daga haƙƙina, ba su da ikon kashe shi. Sai dai su a biya su, a koma babin diyya, a ba su kasansu. Amma mutum ya zo ya kashe wannan, ya kashe wannan, ya kashe wannan, ka zo ka riƙe shi wata 6, ka bashi wanka, a ruwan wanka da ruwan sha da abinci da magani da komai, ka ce ka je na yafe maka, kai ne wa? Akwai shari'a a gaban Allah. Wallahi wannan ma zai sa mutane su samu natsuwa. Duk abin nan da ake, wallahi mu saurara, zai wuce. Wallahi zai wuce. Ba abin da ba zai faru ya wuce ba. Akwai hadisi a gaba. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu as-sa'a hatta tuqatilu qauman ni'aluhum ash-sha'r. To wa'annan mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, Turkawa da sauransu, sun yi zamanin su, su Tatar sun yi zamanin su, daga safe zuwa yamma an kashe musulmai 50,000, 60,000 a rana guda. Ruwan kogi da yake kwarara ya zama jini. Yau ina suke? Sun je sun tadda sakayyar abin da suka yi, sun zama labari. Saboda haka komai zai wuce, amma akwai ranar da za a tsaya. Abin da ake so na farko, mutum ya nemi lada a cikin jarrabawan da Allah ke masa. Ka san jarrabawa ce, ka nemi Allah ya baka ladan shi. Na biyu, kai ɗin ka kiyaye abin da zai zama dalili na zuwan bala'in. Ɗan kasuwa, kar ya tauye mudu. Mai sayar da dabba mara lafiya, kar ya sa mata, ya ɗura mata ICD da wasu allurai masu ƙarfi. Dabba yana ta kokuwa, kaza tana ta ja ja ja. Ka zo ka aje a gida sai ka ga ta aje kai a ƙasa, yawo yana zuba, za ta mutu don ƙwaya aka sa mata. Zamba iri-iri a cikin mu'amala, a ire-iren cinikayya wanda suka saba wa shari'a, da zunubai da muke yi a gabanmu. Kwanan nake tare da wani jami'i na tsaro, muna magana akan luwaɗi. Yake cewa yanzu da ya tashi ya ce zai kama, ya ce daga yanzu zuwa ƙarfe zuwa kafin nan zuwa magariba, ya ce zai iya kamo masu luwaɗi mutum 300. 300. Kuma personality wanda ba za ka yi tsammani ba, mutanen da in ka gansu ba za ka yi tsammani ba, a gemun sun fika, a iya sallan sun fika. Wallahi in ka gani za ka tausaya musuluncin, za ka kuma tausaya masu bin sunna wajen kafa gemu. Amma irin wannan ne aikinsu, ba dare ba rana, ba ɓoyewa, ba tsoron Allah. To me yasa bala'i ba zai sauko ba? Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin mutane Annabi Lutu alaihi salam. Ƙarshe Irin azabar da aka yi musu ba a yi wa wasu ba. Tunda ƙasar aka ɗaga sama ko? Wajalna aliyaha safilha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil musawwamatan inda rabbik. Sai Allah ce wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Aka ɗaga ƙasar sama, aka kifata kamar yadda mai waina za ta ɗauka ta juya. Sannan da aka sako su daga sama kafin su zo ƙasa aka yi musu ruwan duwatsu. Ruwan duwatsu na rako su suka dawo ƙasa. Sai Allah ya ce wannan azaban da aka yi musu bai zama yana da nisa da azzalumai ba. Duk wanda yake yin luwaɗi shi ma azabar tana nan kusa da shi. Mata masu maɗigo da rashin kunya a fito a social media irin maganganun da ake yi. Da kuma tsafe-tsafe da ake yi. Kwanan nan wani yake gaya mun ya je makabartar ziyara, sai ga wani ya je ya ɗiba ƙasusuwa na gawa ya zuba a leda zai fita da shi. Ya ce me za ka yi da wannan? Ya ce malaminsa ne ya aike shi. Mamacin da ya mutu an je an binne shi ya je lahira, ba a bar shi ba. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasru idhamil mayyit ka kasrihi hayya? Karye kashin wanda ya mutu, don ya mutu yana nan a zamansa na dan adam. Shi yasa addini ya nuna mana yadda za mu yi mu binne mutum bayan ya mutu. Ba cewa aka yi za mu jefar da su kamar mushe ba. Yana da huruminsa na dan adam, amma gabansa za a ɗauka a zo a yi tsafi. Su waye suke yin haka? Masu cewa ka je ka yi bayan mutum ya tare da mace ba tashi ba, a ce ya yi sallah ba tare da ya yi wanka ba. Mace da aurenta za ta je neman biyan buƙata, a ce aljanun suka ce sai an yi da ke kafin a buƙata ta biya. Irin wannan, irin wannan Allah ya yawa da su. To yaushe muke neman rahama? Me muka yi muka cancanci rahamar Allah? Mu baiwa kanmu ansa. Me muka yi muka cancanci Allah ya daga wannan musibar da muke ciki? Bayan ga wasu ma kuma wannan musibar ita ce hanyar arzikinsu. Suna ganin in fitina ta kau, to su ma za su mutu. Sun yi kuɗi, sun yi gida, sun yi mota, sun yi abin da suka yi. Ta wannan hanyar suke ganin suke samu. To su ma suna nan a gefe, mu ma muna nan da zunubanmu a gefe. Wayanda aka kore su daga garinsu, daga gidajensu, an kona musu gidaje, an kashe musu mutane, sun zo sun zauna a camp, ya suke alakar su da Allah? ‘Yan ƙwaya, ‘yan luwaɗi, masu haifan ‘ya'ya su jefa a sokawai, ko ba su ne ba ne a cikin kamfanin yawanci? Ana aure ana saki da katin NGO. Mace tana da katin NGO tana da daraja. In ba ka da shiga a zaman ka namiji dole ka bi umarninta, in ba haka ba za ka sake ta. Kuma miji yana nan, ba zancen idda ko wane ne wane ne. To irin wa'annan halayen shine za mu ce kuma mu ji daɗi? Dole mu duba. Wani yana birnin iyayensa suna wahala a ƙauyensu, yana cikin jin daɗi. Kana tare da iyalinka, matarka tana son tsire yanzu zaka sayo mata, amma iyayenka cin naman su sai ran biki ko ran suna, kuma kana jin daɗin hakan. Dole mu tambaye kanmu, ina muka dosa? Wani abu muke yi a rayuwarmu? Yau in na mutu wani irin tambaya Allah zai yi mu? Wani irin aiki ne wanda nake da shi mai kyawu wanda har zan kaunaci rahamar Allah da ita? Ina aiki mai kyawu? Ƙarya, zamba, yaudara, munafurci, hassada, girman kai. Da wa'annan ne za mu nemi rahamar Allah? Dole mu gyara.